Ake cewa khala, ake kiranta Maimunata, Maimuna zaujin Nabi, matar Annabi, kanwar Ummul Fadl ce. Ummul Fadli ko ka ce Lubabatul Kubra, ita ce matar Abbas. Abbas amman Annabi, ita ce ta haifi Abdullahi dan Abbas. Ina fata an gane, ya take ga wajen Maimunatu, ita ta kulla auren su ma da Annabi. Dan ita Maimunatu ita da kanta ta zo ta ce tana son Annabi, ita ga wa yatta, Allah ya sani ina son Annabi, bayan mijinta, bayan aurenta ya rasu, dan ita ma da ta yi aure ne. An gane, kamar yadda duk matan Annabi duk kowace ta yi aure Annabi ya aura, in banda Sayyida Aisha. Ta ce amma fa ina son Annabi, shine ta gaya wa Abbas. Abbas ya gaya wa Annabi, Annabi ya ce na amince. Ka yadda aka yi auren ta kenan ita ma. An gane, kanwata ce, ina fata an gane, eh, babansa ɗaya, babarsa ɗaya. To shine Annabi ya aure ta ko? To kaga ta zama kanwar babarsa. To sai ya zo gidan ya kwana a gidan, amma bari ka ji tsurku ya zo yi na musulunci mai kyau, dan ya gaya Annabi yake kiyamul laili ne malam. Matsayinsa na ɗalibi mai ƙoƙari, akwai wasu abubuwan da sai dai iyalan Annabi ne su gaya mana na cikin gida kenan. An gane. To amma kamar irin waɗannan 'ya'yan nasa, kamar irin su Anas hadiminsa da yana cikin gida, zaka je na faɗi. To ya taho ne dan ya gaya Annabi yake bauta da daddare, shine bata shi ma ya kwana. Dogon hadisi ne, yana nan a Buhari. An gane, Imamu Albani Allah ya ji kansa ya tattare mana shi a cikin Muktasar nasa. Dogon hadisi ne da zai yi akalla feji 2 da ya tattare mana, tunda an kawo shi guri-guri da yawa sai ya tattare mana shi. To nan yar guntuwa gajera shi ma ya ɗauko dan da ya gaya mana mahallin karatun. Ya kwana a wajen ainihin wato kanwar mahaifiyarsa ko yar mahaifiyarsa Maimunatu zaujin Nabiyyi, fanama Rasulullah, yake ba mu labari Annabi yayi bacci hatta idan tasafa al-lailu, har yayin da dare ya raba, aw qablahu bi qalilin, ko kuma kafin dare ya raba da kadan, aw ba'dahu bi qalilin, ko kuma bayan dare ya raba da kadan. Ina son da ya tantance mana tsakanin ko dai bayan dare ya raba, ko kuma a kafin dare ya raba da kadan, ko bayan dare ya raba da kadan. Duk da yawa gurare ne, an gane, lokuta ne na kiyamul laili, domin lokacin kiyamul laili yana farawa tun daga bayan sallar isha'i har alfajir ya keto. Sai dai ka kwanta kai baccin shi yafi, ka tashi can ƙarshen dare, saboda daidai lokacin da Allah yake saukowa ne sama. To wannan kuma shine afdalul auqati. An gane, amma min kullin laili qad autara. An gane, a cikin daren nan kowane lokaci ba lokacin da Annabi bai zaba ba yayi qiyamul laili, kamar yadda Sayyida Aisha ta faɗa. Kai ma in ka zaba ya fi, sai dai ka ce wanne yafi falala, sai mu ce ka zabi, an gane, ƙarshen dare, saboda sakkowar da Ubangiji yake saman duniya, yana cewa man yad'uni, wa zai roƙe ni? An gane ko? Eh, fa udihu, in bashi. Eh fa an gane, wa man yas'aluni, wa zai tambaye ni wata buƙata? An gane, in bashi. Wa zai nemi gafara ta, in gafarta masa. To a daidai wannan lokacin ibada ta fi. To sai sa Annabi yake jinkirtawa zuwa rabin dare ko kuma ƙarshen daren. To bayan daren ya raba, an gane, ko kuma a'a da kaɗan, ko bayansa da kaɗan, ko kafinsa da kaɗan, istaiqaza Rasulullah, sai Annabi ya farka. Fajalasa yamsahu nauma, sai Annabi ya zauna akan shimfiɗarsa, wanda shine sunna, yana share bacci an waje hihi daga fuskarsa, biyadihi, da hannunsa. Akwai ruwa da ya ce biyadihi limuna, ba da hagu ba, hannunsa na dama ya ka ringa haka. Jama'a, shine sunna, haka ake share bacci. Kuma ka jarraba, dirran da kai zaka ji bacci ya tafi daga idanka. Dan kana farka daga bacci zaka ji idan ka daddaure kana jin bacci. Amma kana farkawa sai ka zauna akan shimfiɗar ka kai haka aƙalla su uku, wutari kenan. Shine yamsahu nauma, an gane, an wajihihi biyadihi, haka Annabi yake yi. To kai ma din idan ka tashi daga bacci ka yi, sanda za ka yi kiyamul layl ne tsakar dare, ko ka tashi da safe ne, za ka ji baccin ya tafi garo. Yace sun maƙara ala ashara la khawatima, sai ya karanta, an gane, ayoyi na ƙarshe guda 10 nan min surata Ali Imrana, na ƙarshen surata Ali Imrana, shine inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, ko allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala rabbihim, ko wa ala junubihim wa yatafakkaruna. To haka ji mahallin karatun, fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha ba haƙi zuwa ƙarshen surata Ali Imrana. Ayoyi ne guda 10, sunna ne. Kai ma yanzu haka ake so.
Sunna ne yayin da duk zaka tashi kiyamul laili, to in ka tashi zauna akan shimfiɗarka, ka goge wannan baccin daga fuskarka, ka karanta wannan ayoyin. Malam yana daga cikin azakarin da ake shi ma bayan an farka, amma fa na tsakar dare. Dan Allah ana gan za a yi kiyamul laili, wannan ya tabbata. Hadisi ne dogo, duk sai da ya kawo su, inda ya fitar da fiqhu da yawa. Na gaya ma hadisin yana da tsayi, cewa shin ashe kenan ya halatta mutum ya karanta wasu ayoyi daga Alqur'ani, an gane, ba tare da alwala ba. Dan a nan wajen ai babu alwala ko? Ai ce aka ya zauna sannan ya karanta sai bai alwala ba. Ashe mutum ya karanta wasu ayoyi daga cikin Alqur'ani, an gane, ba tare da alwala ba, ya halatta kenan. Domin duk ya fitar, duk an ga Ibn Hajar, al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da ya kawo hadisin ya fitar da fiqh a cikin wannan hadisi ya kai 30, duk da ya fitar mana, wanda wannan kaɗan daga ciki kenan. Sun maƙama yusalli, baka ga ma ɗan ɗige-ɗige ba a nan wajen? Ka kalla mana littafinka, ɗige-ɗigen nan a ƙa'idar rubutu na Larabci yana nuna ma akwai kalmomi, akwai maganganu da yawa da aka share. Shine ƙa'ida, duk inda ka ɗauko karatu in dogo ne, inda ka ɗan takaita an kai wannan ɗige-ɗigen guda uku guda huɗu, to dukkan mu kai dukkan ainihin wanda yake karatu zai fahimci hadisin nan bai kare ba, zancen nan bai kare ba, lalle akwai ci gaba. Na ga muku hadisin dogo ne, amma shi ai ya gama ma mahallin karatun, annan da so yake idan takaita ma, sai ya ce sun maƙama, sai annabi ya miƙe, wai daga wannan zaman bayan ya karanta ayoyin nan guda 10 ko yusalli yana sallah, sai da ya rawaito mana ma ya je alwala. Alwala sai da ya kamanta mana yadda yake alwala, sai da ya je alwala, na fatan an gane ko, ya je aswaki, har aswakin, har ɗauko salkar da ya ɗauko, shi kuma daman tun da ya shi bai bacci ba, ya ce tun da na je gidan nan ban bacci ba, an gane. Sai da ya gaya mana ma annabi ya kwanta, sun kwanta a ainihin faɗin matashin, matashi yana da faɗi haka, annabi ya sa kansa nan, ta sa kanta, shi kuma ya zo ya kwanta a daidai tsayin matashin. Har annabi da ya farka sai da ya ce yaron nan ya yi bacci? Ta ce ai ya yi bacci. Ya ce duk ba bacci ne ba, ko so yake kawai shi da ya ga yadda annabi yake kyamun laili. Dan haka da ya kalli annabi ya tashi, ya je ya ɗauko salkan nan, ya ce na ga ya aswaki, na ga ya alwala, sannan ya miƙe yana sallah. Ya ce ni ma sai na miƙe ne wata miƙa haka wai dan a nuna wai shi bacci yake. Ya ce har ne wata miƙa dan a nuna wai bacci nake. Ya ce ni ma sai na je na ɗauka ne aswakin nan ne alwalan nan, sai na zo na bi annabi. Shine inda ya tsaya a ainihin wato me an gane a hagun ɗin annabi, inda kuma a dama ake tsayawa. Idan yaron bai fi shekara 10 ba a lokacin, ai bai balaga ba, dan ya ce a lokacin bai balaga ba, an gane, dan bai fi shekara 10 ba za a ce, dan shekara 15 shine balaga, shine ka'ida. Ina ba ta an gane, to bai balaga ba sannan yasa ka ce ka kwanta da yaro da bai balaga ba a daki ba matsala, duk sai ma ya fitar da wannan fiqhun, an gane. Ba ya je ya kwanta ɗakin annabi ba, ba balagagge ba ne, ba matsala. An kiyaye da kyau ko? Da ya zo shine sai ya tsaya a hagun annabi, shine inda ya ce sai annabi ya kamo kunne na ta baya, dan in ka jawo da shi ta gaba ya kara a sallaka ko, sai ya jawo shi ta baya haka, sai ya dawo da shi dama, dan a nuna in za ku yi sallah da kai da wanda za ku yi sallah, in ku biyu ne to ya tsaya a damanka, in ku uku ne biyu sai su tsaya a baya, shi kuma yana gaba. Duk a nan ma ya fitar da wannan fikihu da Allah ana ganewa, shine sai ya roto mana yadda annabi ya yi sallar. To da yake bai take so a koyar ba, mun koyar kafin azumi. Ai kafin azumi mun yi bayanin nau'o'in yadda annabi yake kiyamul laili, ba haka ba ne ko? Anan wajen har da wannan ruwaya a ciki, inda ya raka a 13 ne, ya ce ya biyu ya sallama biyu ya sallama biyu ya sallama. Akwai inda ruwaya da yake cewa ma da ya biyu ya sallama ya biyu ya sallama ya je ya kwanta ma ya yi bacci har sai da ya munshari ma ko, sannan ya tashi ya kuma dorawa. Ina fata an gane ko. To duk dai yana daga cikin wanda ya roto mana kaifiyar qiyamul layl daga cikin kaifiyoyin nan guda shida, wanda duk mun yi bayanin su kafin azumi yadda annabi yake yin su. Ruwayar Ibn Abbas tana daga cikin madogara, an gane, tana daga cikin koyo yadda zaka koyi qiyamul lailin annabi. To a nan tunda ba shi yake so ya koya mana ba, an gane me yake so ya nuna mana, gashi fama ka da yastaqizu min naumihi, abin da yake so ya ma bayani kenan. Yace baya taba kusanta annabi ya farka daga baccinsa, Fama kada yastaiqizu min naumihi sallallahu alaihi wasallama min naumihi, baya taba kusa. Daman ita kada ana nufin ba kusa, baya taba kusa annabi ya farka daga baccinsa illa wabada bitafakkuri. Kaji shine mahallin karatun, sai ya fara da tintintini bil ayati allati umira bitafakkuri fiha, da ayoyin da aka yi umarni a rinka yin tunani a cikinta, wa tadabburiha, da tadabburinta, shine da nazarin wannan ayoyin. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Umarni ne dai take farawa. Duk sanda annabi ta yi kiyamul laili, jama'a ku gane sunna ne, kai ma kana tashi ka jawo ta, in ka jawo ta ba ku ji an ce fajalasa bai zauna kan shimfiɗarsa sai da yayi wannan tunanin. In ba ku manta ba a can baya mun yi cewa haramun ne ko wajibi ne duk mutumin da ya karanta wannan ayoyin sai ya yi tunani. In ba kai ba narko ne, azaba ce. Manta kuka yi mun karanta. Wajibi ne duk sanda karanta wannan ayoyin sai ka yi tunani akan halittar Allah, halƙin samawati wal ardi. To duk sanda annabi ya miƙe, shine mahallin karatun, zai yi kiyamul laili da daddare, sai ya fara wannan tintintinin a cikin halittun Ubangiji subhanahu wataala. Sannan kuma me wahiya akhiru ayati surata Ali Imrana. Su waɗanne ne? Waɗanne ne ayoyin tafakkuri? Waɗanne ne ayoyin da aka yi mana umarnin mai tafakkuri? Malai ce su ne ayoyin da suke ƙarshen surata Ali Imrana. Wa hadhihi, wannan hiya tariqatu, ita ce hanya allati yajibu, wacce ya zama wajibi ne an yasira alaiha al muslimu, mutum ya tafi akai. Shine abin da aka ɗauka, shine tafarkin da aka ɗauka, ka tafi akai. Wani tafarki ne? Fa yajma'u, sai ka hada bainat tafakkuri wal ibada, tsakanin tafakkuri da ibada. Bayan ka tashi da daddare ba kawai sai ibada, ko kuma ka tashi da daddare kawai ka yi tunani har safiya. A'a, ka zauna ka fara yin tunani a cikin ainihin halittun Ubangiji, sannan kuma sai ka miƙe ka yi ibada. Wannan ita ce hanya da aka wajabta wa duk wani musulmi. Jama'a kun ji, wajibi ne. Amma yanzu baka zo makaranta ba, ya za ka ji? Kawai ka tashi kawai malam ya alwala. Yanzu wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, bai karanta hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud ba ma, kawai yana tashi ya so yake ya fara sallah. Baya fara da tafakkuri. Annabi sai ya fara da tafakkuri duk kiyamul lailin sa. Ina ka taɓa jin haka? Gashi a hadisin annabi, gashi malamin yana kawo mana. Fala yastaghriqu waqtahu, kada ya narkar da lokacinsa fi tafakkuri, a cikin tunani, biduni ibadatin, ba tare da ibada ba. Wannan haramun ne. Wala yastaghriqu waqtahu, kada ya narkar da lokacinsa fi ibadatin, cikin ibada, duna tafakkurin, ba tare da tunani ba. Bal yajma'u bainahuma. Kaji ba? Shine sunnar annabi. Sai ka hada tsakaninsu. In suka ƙoƙarin haddace wannan ayoyin, dan za su taimaka ma karanta su, za su taimaka ma ka ji yadda Allah ya gaya ma, ka ji umarnin Allah da yake yi ma, kuma kai ƙoƙari kai tafakkurin. Kai ma ya ka zauna ka goge bacci daga idanka, sai ka karanta ayoyin nan, ya halatta ko baka alwala ba, sai kuma kai tintintini akan janibin su, ko na minti 5 ne ko na minti 10 ne, ina fata an gane. Sannan sai ka tafi ka tafi kai alwala, sai ka zo kai ibada. Haka annabi yake a rayuwarsa, haka ya zama wajibi dukkan mumini, dukkan musulmi ya rinka yi. Malam ya ce ya qulu Ibnu al-Arabi, babban malami Ibnu al-Arabi, an gane, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, ba malike ne. Amma fa'alahu, yayi mana bayani, yayi jawabi akan abin nan da annabi yake aikatawa. Akwai bambanci tsakaninsa da ainihin Ibnu Arabiyyin as-Sufi, shi wannan zindiki ne. Wannan an ce Ibnu al-Arabi, ka ringa lura da al a tare da shi. Ibnu al-Arabi, Ibnu la, shi ko wancan Ibnu Arabiyyin ake ce mar, babu al a tare da shi. Shi wannan wani zindiki ne wanda yake ƙoƙarin batar da mutane kai. Shi ya fara zuwa da aqidar kowa Allah ne, da yanzu tana nan ta yada a ƙasar nan. Shi ya fara zuwa, an gane, ra'ayin ittihad wal hulul, ra'ayin irin kiristoci. Na fata an gane, a ce Allah ya sauko sama, Yana yawo su ce Allah ya shiga jikin Annabi Isa, haka suka ce. An gane irin wannan ra'ayi kenan na Kiristoci ne, wani ɓangare na Kiristoci. An kiyaye ko irin wannan a ce Allah ya sauko ya shiga jikin ɗan adam, ya shiga jikin komai ma, komai da kake gani nan Allah ne. Wannan zindiƙanci ne, kafirci ne mummuna, haramun ne. Na fata an gane ko ba addini ba ne. Ba waye fara zuwa da shi? Ibn Arabiyyin da irin su Ibn al-Faridi, irin su Hallaju. Na fata an gane ko duk waɗannan su suka zo da shi kuma suka cusa shi a cikin sufanci malam, suka lalata sufancin irin su babban malami Junaidu. Dan akwai sufanci gangariya malam, irin su Junaidu da shauran ire-iren su suka shiga suka lalata shi malam. Har yanzu ake ƙoƙarin a ware ma, sai ka ji an ce at-tasawuful Islami, to suna buƙatar su nuna ma lalle fa akwai tasawufanci da ya kamata a yi wanda musulunci ya yarda da shi kenan, ashe akwai wanda bai yarda da shi ba. To irin waɗancan su suka zo suka kirkiro irin wanda ba a yarda da shi din ba, kuma yanzu shi aka bai yawan yi. Dan yanzu akwai mutanen da suke cewa kowa Allah ne. Ina fata an gane, kai Allah ne, kai ma Allah ne, ko ma musu ce Allah ne. Haka akwai wannan gida a garin nan. To ta irin sai yasa ake bambancewa an kaji, dan kaka ɗauka duk ɗaya ne. Wannan malamin fiqh ne, malamin addinin Allah ne, an gane, sunni ne, an gane, ba malike ne, yake fassara mana wannan aiki na annabi. Yace fanzuru, ku yi nazari mana, rahimakumullah, ya ku al'umma, ya ku bayin Allah, ku yi nazari mana ala jami'i, yadda annabi ya hada bainar tafakkuri, tsakanin tintintini, fil makhluqati, a cikin halittun Allah, summa iqbalu, ku kalli yadda kuma annabi ya fuskantu ala salatihi, akan yin sallah, ba'dahu, bayan ya gama tintintini. Ku kalla mana a wannan hadisi, a wannan hadisi mun fahimci haka. Dan shi ma yayi wa Tirmidhi fa, an gane, na mance sunan suna ne, shine mai ainihin Aridatul Ahwazi, sharhin ainihin Tirmidhi na Ibn Larabi ne, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne. An gane, da ya zo kan wannan hadisi ya ce ku kalla mana ya ku bayan Allah, ku yi nazari mana irin abin da ya kamata mu kwakulo a cikin wannan hadisi. Ku kalli yadda annabi ya hada tsakanin tintintini a cikin halittar Ubangiji, sannan kuma da miƙewa ya tashi ya yi ibada ya sallah. Wa hadhihi, inji Ibn al-Arabi fa, Ibn al-Arabi malam al-Maliki, an gane, ya ce wannan hadhihi hiya sunna, wannan ita ce sunnar annabi allati ya'tamidu alaiha, wacce annabi ya dogara akan ta. Fa amma dariqatu sufiya, inji Ibn al-Arabi, ya ce amma kaga tafarkin sufayen nan, ita ce wacce ce tafarkin sufaye? An yakuna shaykhu minhum yawman, a ce wai wani shehi daga cikin su ya wuni guda yana tintintini. Wuni guda kana tintintini, ka taba jin annabi ya wuni yana tintintini? Wa lailatan, ko a ce ya kwana yana tintintini. Wa shaharan, ko yayi wata yana tintintini. Mufakkiran, ya wuni yana tunani, ko ya kwana yana tunani, ko ya yi wata yana tunani. La yaftaru, baya yankewa, kawai a cikin tunani yake yi. An gane, faɗariƙatun ba'idatun an sawabi. Wannan bai Ibn Arabi ne yake bade, ya ce wannan hanya ce da ta yi nisa da daidai, ta yi nisa da addinin Allah, ba daidai ba ne. Gaira la'iqatin bil bashari, bata dace ga ɗan adam mumini ba. Wala mustamirratin ala sunani, bata zarce kan sunna ba, ba sunna ba ne. Ka gani irin waɗancan mugayen ne, irin su Ibn Arabi, irin su Hallaji, su suka shigo. Dama waɗansu sun ce zindiƙai ne, waɗansu sun ce Yahudawa ne, dama suka shigo don su lalata addinin Allah. Kuma gashi sun ci nasara. Gashi yanzu mutane dubin ne malam suna bin wannan ra'ayin nasu malam. An gane, don haka a ƙasar nan, a irin su Ghana da shauransu, yanzu suka jana cin mutuncin Allah, waƙoƙi ake na cin mutuncin Allah, duk gashi nan an yi, an nuna kai allantakar shehunansu ta linka allantakar Ubangijinmu. Dan yadda zaka ji ana musu irin kirari, an gane, an ce Ubangiji ma ya gaza, su ko ba su gaza ba. Irin wannan fa ake bare malam, ba dole Allah saukar da bala'i ba. Jama'a, jama'a, duk zunubin da za a yi ba kamar shirka, luwaɗi, sata, zina, an gane, ha'inci, cin riba, duk wannan zunuban wallahi ba su kai shirka ba. To a shirkan ma kuma a rinka shirka mummuna wanda farkon duniya ma ba yi ta ba, a farkon duniya ma ba yi ta ba. An gane, domin ko kafaran Maka cewa suke sun yadda akwai Allah, illa waɗannan allolin ƙananan alloli ne, suna ƙasa da Allahn sama. Billahi zai irin wannan kafircin su gai. To amma shi wannan kafirci ne da aka ce a'a Allah ma ya gaza, wannan shine babban Allah, shine ba sababin Allah kafa Fir'auna. Ranar da ya ce ana rabbukumul a'la, Allah duk iskancin da yake Allah ya ƙyale shi, amma daga ran da ya ce ana rabbukumul a'la bai kwana ba.
Yau ni ne babban a cikin Allahnku, ubangijin da ya cancanta ku bautawa, wanda yake halitta, yake kashewa, yake rayawa, ni ne babban. Daga nan Allah ya buji da shi. An gane? To billahi lazi saboda irin wannan batan malam, an gane, an maida irin waɗannan shehunai sun linka buwayensu da izzarsu da buwa ta kafita Allah. Allah ya tsare, Allah ke yi. Yace wannan ba sunna ba ne malam. An gane? Ibn al-Farid, in ka karanta diwaninsa, wani zindiki ne shi ma, suna ce masu dan ashikina, wai a cikin masoya ma, masoya Allah wai shine shugaban su. Kaji ba sa annabi Muhammad ba ma. Ba sa annabi yanzu a masoya Allah gaba ɗaya waye shugaba? Malam annabi Muhammad. Daga annabi sai wa? Sai annabawa ko? Irin su Annabi Ibrahim, dan sai ulul azmi zaka fara gabatarwa, irin su Annabi Ibrahim, annabi Isa, Annabi Musa, ko su ne ulul azmi. Sai kuma ka jero da shauran, an gane, sai kuma ka tawo kan sabon annabi sallallahu alaihi wasallama da shauran bayan Allah na garmala, an gane. A'a, Ibn al-Farid yana kwana 40 cikin tafakkuri, bai sallah ba, bai je juma'a ba, an gane. Diwanin sa ina da shi, konawa ne da na fahimci addinin Allah. Waƙoƙi ne gaba ɗaya a ciki na shirka, an gane, waƙoƙi ne gaba ɗaya a ciki kala-kala. Don ka karanta ta iya sa shirka ce, ta iya ake ce mata gaba ɗayan ta ka karanta ta shirka ce, cin mutunci ne ga Allah. Ina fatan an gane. Amma a cikin littafin da kansa ma yana faɗe, ina fatan an gane, yana yin kwana 40, yana yin wata shida shida bai sallah ba, ko ya shiga jazaba, an gane, yana cikin tunani. Da malam, duk mutumin da bai sallah ba ta wuni guda, malam ya kafirta ko wuni guda kawai da gangan kuma. Amma me yake ibada ce da suka ɗauka wai tafi ibadar sallah, ita ce tafakkurin. To kaji aka ce ma ba daidai ba ne. Ibada ita ce muke bayani, lalle muhimmiya ce daga cikin ibadun zuciya, an gane, amma yin ta ake wani lokaci kuma a yi wani abun wani lokaci. Ina fatan an gane, ba narka lokaci ake ba wuni guda a ce cikin tafakkuri, dare guda cikin tafakkuri, wata guda tafakkuri. Fa'alal muslimi, wajibi ne ga musulmi. Kalli can, ba ga can ya ce ma tafsirul Qurtubi ba, kalli lamba ta biyu ko wannan malamin ya tsakuro ma maganar nan ne a cikin tafsirul Qurtubi. Imamul Qurtubi malam ba maliki ne, sunni ne malam, ba maliki ne. Tafsirinsa wajen 0.15 ne da ya rinka bin diddigi malam, ya kawo alqur'ani, ya kawo hadisan annabi yadda zai fassara, sannan ya kawo maganganun malamai a ciki. Shi ma ya yi tsakure ya kawo maganan nan ta Ibnu al-Arabi. Malamin nan ya je kwakulo mana ita, ya kawo mana ita. Waɗannan ba su ne malamai ba malam? Kana da wani malami sama da waɗannan jama'a? Amma da an ƙyale, ba za a je a yi karatu ba kawai, an gane, an narkar da mutane ba karatu ko muskala zarra. Sai a nuna ma wata hanya ce wannan ita ce wai mai kullewa malam. Sai a je malam a gaya ma a ce wai kawai a gaya ma a ce kai me wannan, kalli fa me wannan, ya ga ce waya ce kenan, sai haka da ita ɓoye. To yanzu me kenan? Ya ga ce ai babu. To babun babu, ka taba jin wani babun babu? A nan na ringa tsayawa na nan da Allah kasa ci ne. Yau shekara a wajen 40, shekara wajen 40 Allah malam, domin ana gama mai tatsi ne muka je muka yi tarbiyya a garin nan. Gaya maka, kaga gama mai tatsi ne yau nawa? Shekara 40 malam, ina jin hadda ɗaya ma ko, tunda a 80 aka yi mai tatsi ne, a 81 in gaya maka. Ina fatan an gane ko. Kawai da aka ɓoye me wannan babun babu, sai na shiru na kasa ganewa. Babun babu hankali ne, sai ka ce eh babu, to kaga yanzu babu Allah, sai ka ce eh babu. Wannan ba shaidan ne ya ma ba ya zai ka gano haka. To haka ne kuma lokacin na dan fara karatu a wajen abba na mala, ina fata an gane. Mu kuma yan zarurruga da aka ɗebe mu gaba ɗaya ko kaɗan ba sa karatun. A ranar da suka je, a ranar da suka ci, duk a ranar suka yi wusuli. Ka gane ma'anar wusuli? Ran da duk kai shirka, ran nan kai wusuli. Ran da duk ka ce babu Allah, ka yarda kai kanka Allah ne, har mai tatsi ne a wannan lokacin ya ka yarda Allah ne, na rantse da girman Allah, sannan za a rubuta ma certificate ɗin kayi wusuli. Kalmar kayi wusuli wai sannan ka zama mumini gangariya a wajen su. Billahi lazi kasa ci ne. So uku ina zuwa ban ci ba, sai a na huɗu na tambayi abokina ya mutu Allah ji kansa, dan Allah ya yake a ci abin nan ne. Sai ce ah to ba ana cewa kaza ba, ka san sirri ne kuma duk mutumin da ya bace ya faɗa ba. Daga baya ne suka yi wauta suka rinka faɗi, sai yasa yanzu duk ya bayyana a gari kowa ya ji. Amma idan kai ko ubanka ba yadda ka gawa ba, to za a fahimci abin da kake ciki, tana matar da kai.
Sai ce ai sirri ne. Nace to sirri kuma ni da kai da kake amini na sai ka kasa gaya mun. Sai ce to in an ce babu nan ka ce babu, za a ce babu babu ya ka ce babu, za a ce babu Allah ya ka ce eh babu. To za ta ce ma abubuwa kaza duk alloli ne ya ka ce eh duk ka yadda. Yana ce to gobe zan ci. Inda zo bayan kwana biyu kwana uku na ƙara dannawa, muka je muna zuwa aka ɗauko abun kuwa zuciyata ta yi dam kai na yadda, saboda so nake in ji ƙarshen abun. Billahi azimu babu shari'a wannan abin da gaske nake ma. Ni ma a kai ƙarshe dai duk na ji ina fito aka rubuta ma certificate daman ga ɗansa nan. Eh, certificate ɗin ka yi shirka shikenan kawai. Na gaya ma in banda tana cikin littafi na, cikin littattafai da na saka ta irin kamar haka, aka sace min littattafan dan littattafai da dama da aka sace min, wallahi tana ciki. Da ba mamaki yanzu zan yi ɗauko ma in fahimci me aka rubuta, don yanzu ba zan iya ce ma me aka rubuta a jiki ba. Amma yaro ne sa'ana a lokacin kamar ni, yana soro yana soro, kana sakowa zai rubuta ma takardun usuli. A kwanaki mun taɓa haɗuwa na ce na tuna kafa kai ne wanda ka rinka rubuta mana usulin nan. Ya ce gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi mun taɓa haɗuwa da shi wata. Na ce kai ne wanda kake rubuta mana fa kaza ka ce wallahi haka ne. Sai ya shiru. Bayan na tashi ya ce da gaske yake, wallahi haka ne, yake gaya wanda suke zaune a wajen. Na fata ana gane da kyau, ba zan iya kiyaye me aka ce a ciki ba, amma shaida ce ta amma ijaza yanzu ka zama gangariyan kafiri, amma fa a wajen musulunci, amma su a wajen soyayya sannan ne ka zama gangariyan mumini. Dukkan mu da muke wannan ibadar malam ba ibada muke ba, mu san Allah ba, wai ya billahi na rantse ma da girman Allah haka ake yi. Shine sai daga baya abin ya rinka bayyana, ya rinka bayyana, suka fara bayyana shi a fitowa har waƙa yanzu ake a ci mutuncin Allah. Amma da baka isa ba, sai dai a junansu su haɗu su tattauna, haka ake yi. Amma an fito da abin yanzu buru-buru. Wannan kuskure ne, haramun ne, ba daidai ba ne. Duk mutumin da ya mutu akan wannan, wallahi yadda Fir'auna zai daidai a wutar jahannama haka zai zauna. Wallahi da gaske ne, idan shirka ce gangariya, in ce ta fita Fir'aunan ma. To haramun ne, kuna ji. Ba a ce ka ɗau wata ibada ta tunani yanzu da muke batun nan ba, ba ibada ba ce, amma a ce ka narkar da lokaci akan ta. A'a, baka dan ce a'a, ka bata wata lokaci, kuma sannan ka zo ka yi ibada, ka tafi kai kasuwancinka ko sallar azhar, kaga duk mu je mu yi su ko an gane. Sannan in ka gama sallar azhar din ma in mintuna minti bai ka iya zama kai tuntuntuni akan wasu janibai da muka faɗa, ba mun faɗi majala ta tafakkur ba. Yanzu inda ake yin tunanin ma, dan Allah duk ba mun faɗa ba karatun nan namu a baya, yanzu mun zo ƙarshen littafin ko duk ba mun faɗa ba. Wannan majalatu suna nan da yawa, sai ka ɗau ɗaya daga ciki, ka gama sallar la'asar ɗinka, sai ka ɗan yi, sai ka tafi ka tafiya ka kuma neman abinci. Sallar asubahi ka gama, ka ɗan zauna, an yi wuridai an gama, sai ka ɗau wani majalatu, an gane, wani ɓangare, wani fage da ake tunani a janibinsa da ya zama mana wajibi, sai ka ɗan yi, sai ka ta malam haka annabi ya rayuwarsa. Amma ka taɓa jin annabi an ce ma yayi kwana 30 bai ci ba, bai sha ba, bai fito ibada ba, bai sallar juma'a da shi ba? Kai ka taɓa ji? To da an yi kuwa. Fa'ala musulmi, kana ji, wajibi ne ga musulmi an yi jama'a ya hada baina tariqataini, tsakanin wannan hanya guda biyu ake hadawa, hanyar nan guda biyu ake hadawa. Wala ya'tani bi wahidatin, kada ya kula da ɗaya rak dunal ukhra, kaji banda ɗayar. In ka gama ibada, kamar yadda nake gaya ma yanzu yanzu nan, an gama sallar asubahi, an gama, kai wuri dan ka kafin ka fita daga masallaci ka dan yi tunaninka akan inda ya kamata a yi. Wataƙila tunani ne ma za ka yi akan kuma yau kasuwanci na, yaya zan kauce wa haramun, yaya zan nemi halali, ko haka wani in na shi ma ashe ma ya halatta a yi tunani akan ya zan nemi halali yau, yau ba zan, in Allah yadda to ai yau akwai hanya kaza, akwai hanya kaza da zan bi in kuma cewa haramun, shi ma ya halatta mala. Li'anna zalika, domin hakan, yusiluhu ila zalali, ɗaukar hanya ƙwaya ɗaya za ta ainihin kai ka zuwa kurakurai ne. Ka ce kawai kai ibada kawai babu tintintini, ko kuma tintintini kawai babu ainihin ibada, za ta haifar da kai ne, za ta kai ne, ta kai ka ne, shine yusiluhu ila zalali, zuwa kurakurai. Wa yuqi'uhu, za ta jefa ka ne fil hadali, cikin ainihin tafkin kuskure. Kurakurai za ka afka ciki. Ina ganin tabbas a nan za mu iya dakatawa, an gane, saboda yanayi. Amma ina ganin dan Allah ku daure, An gane, da rabi ya kamata mu rinka fara karatun nan, 5:30. Lokaci ya canza yanzu, kafin ainihin 5 ma an gama sallah, ko zuwa 5 ɗin an gama sallah. Yana da kyau ko canza lokaci ku yi irin ranar karatun namu. An gane, limamin dan Allah a gaya masa, dan can mu ma muna farawa ne da rabi, mu ma nan za mu rinka farawa da Allah 5:30. Kaga 6:30 mun gama. Yanzu ne muke samun lokaci mai tsayi ma mai karatu a duk karatutukan da muke yi. An gane, yanayin sanyi da yanayin damuna wani sa'in ba ma yin sa awa guda, karkarin mu rabin awa, karkarin mu minti 40. Amma idan zafi ya zo mukan awa guda. Shine duk inda muka fara 5:30 zaka ga 6:30 in Allah yadda mun gama. Ina fata an gane. To ina ganin in mun shiga wancan babin yana da ɗan tsayi, ba zai samu sami inda za mu haɗa ba. An gane, mu bashi in Allah ya kaddara mana yanzu mun dan taɓa, kuma rana ce daman da muka dawo hutu. Idan mun dawo hutu ba mu karatu mai yawa, saboda har yanzu waɗansu ba su san mun dawo ba, sai yanzu ne da sun ji an ce mun dawo za su iya ainihin yunkuri su zo. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana abin nan da muka karanta. Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka, Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa, Allah ka ainihin yafe mana, ka jibinci lamarin mu. Idan Allah ya yarda yau din jiya na samu wani uzuri, ban samu dama na je karatun da muka yi na Ibn Majah ba, wanda kuma mun ce za mu yi, na san wasu za su je ba su ga mun yi ba. To in Allah da na dan samu wani uzuri ne dab da lasar din, amma yau in Allah ya yarda, in dai Allah ba kuma ya ƙara kawo wani uzurin ba ne, za mu je karatun da muke yi na ainihin as-sahihul Musnad min fada'il as-sahaba, in Allah ya yarda, da muke yi bayan ainihin wato magariba a nan kwanan kasuwa ta nan Sharaɗa. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu je, sai dai wani uzurin kuma ya bujuro, ayi haƙuri, ibada ne. Ga wanda duk bai samu dama ya yi ainihin wato sitta Shawwal ba kuma yana so ya yi, to ina jin fa yau 23 ba, wataƙila ga shaura kwana 6 ya mutu ko shaura kwana 7. To da kan za ka yi kaga kai ƙoƙari ka iya ɗauka dai, ko ba haka ba ne, dan ka yi din ka samu ka dan ɗabbaka din wanda Allah yake, kuma ba a samu an yi ba to daman sunna ne, ba wajibi ba ne. Ubangiji ya haɗa mu cikin ladan. In kuma ka ɗau ra'ayin masu jirkita addinin Allah, ko ba haka ba ne, to kaga sai ka samu kowane lokaci kenan sai ka zauga shi sai ka yi. In ka ɗauki ra'ayin masu rikita addini, kaga kowane lokaci in ka ga dama kenan sai ka zabga, wataƙila ya sa ka ƙi. An gane, kuma ka ɗau ra'ayin magabata, ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ra'ayin malamai wanda suka fi waɗannan malaman namu na yanzu, an gane, irin su Ibnu Abdul Barri da shauransu, kaga sai kai gaggawa kai ma ka dan ɗabbaka kai. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Baya da haka akwai ɗaurin aure na ɗan uwanmu da za a yi, abokin karatunmu Muawiya, ina fatan an gane, wanda yau za a yi shi. Lalle yana gayyata. Muawiya na ɗaya daga cikin abokan karatunmu na can Sharaɗa, wanda gaskiya duk gwagwarmayar da muka yi na wannan masallaci namu, an gane, har ya kawo zuwa yanzu, wallahi da shi ake yi. Tun daga ran da muka fara karatu a wannan guri, malam da shi muka fara har zuwa yanzu shekara 19. In ka ga ya fashi, wataƙila ya tafi neman abinci ne, an tafi wani gari, kafin a dawo kwana ɗaya kwana biyu, amma Allah yadda yana da ransa da lafiyarsa da shi muke yi. An gane, saboda haka shi ma yanzu na tabbatar ya zama katon malami. Allah ya zama katon bijimin malami gaskiya, da shi muke ta karatun nan. Da cikin ikon Allah yau zai ƙara aure, ya kuma sanar da mu yana gayyatar mu, kuma zai aurar da yarsa. Abu biyu zai, an gane, a aurar da yarsa, sannan kuma shi ma ya auro. An kiyaye da kyau ko wannan abu ne da ake ba buƙatar haka, kai ma ka bayar a baka, haka ake so. To yana gayyatar mu a nan masallacin Sharaɗa nan na ainihin bakin kasuwa, masallaci na Juma'a na nan bakin kasuwa, a nan za yi ƙarfe 2 bayan an gama sallah kenan, a nan za a daura auren. Don haka ya ce yana gayyatar mu, ina fata an gane. Eh, nake sanar da ku, Allah ya sa masa albarka, Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi da albarka a cikin wannan aure da za a yi. Allah ka hore, Allah kuma yan baya Allah ka hore musu samu su yi din. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a rayuwa, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Na kamar wani ya daga hannu, ina jin ka.
Malam, sunan Hallaji malamin nan a iya sawa ko yana da?
Ya za a yi kasa ka ji an ce ma zindiki ne?
Ai na ga wani ya sa.
To ne ya saba maki masu wannan ra'ayin ne, ba an ce sufi ba ne? Yanzu ai muna da sufaye da dama wanda ba su san ma shi wani iri ba ne, su dai kawai an gaya musu kamar wata ibada ce yake yi, mutumin kirki ne da shauransu. Domin duk sufayen yanzu wani sa'in kar ka ɗauka sun ma karanta ne. Ina fata ya taso ne a garin, ya ji ana yi, ya ji ana ta yabansa, ana kirari, mutum ne masoyin Allah, soyayyar da yake kwana, kuma ɗan shi'a ne. Banda sufancin ma shi kansa ɗan shi'a ne Allah da an gane. In ka je irin abubuwan da yake yi a cikin tarihinsa cikakke ba za ka ji an kama tarihinsa ba, amma za ka ji an so kuma maganarsa da take sukan Allah, an gane, da take ainihin wato irin waɗancan maganganu da ake wa Allah rashin kunya.
Da shauransu duk zaka ringa ji. Ina fata an gane. Amma kamar yadda Imamu Sha'rani shi kansa yake faɗe, ya ce shi kansa bai ga tarihinsa cikakke ba. To saboda haka irin wannan kaga yasa shi yake ganin kamar mutumin arziki ne, mutumin kirki ne ya sauransa, ko ba haka ba ne ko? To saboda haka kaga ina ruwanka wannan? Wataƙila duk da ya gane ya fahimta sai ya canza, ko shi ɗan ko shi uban, ko ba haka ba ne? Sai ya canza. An gane. Saboda haka zaka yi ma uzuri. Na fatan ka fahimce ni. Amma dai gaskiyar magana bai halatta ba, tunda ai ana sa suna ne sunan da kake tunanin mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Tunda annabi ya ce ku sa sunayen yayanku sunaye kyakkyawa, to shi an rudar watakila a fahimtarsa ya ji ana cewa mutumin kirki ne, ko ba haka ba ne ko? Tunda shi ma sufi ne. Wanda aka yi za ka Ibn Arabi din ma akwai sa ai. Yanzu akwai wanda duk sa yayansa Ibn Arabi. Yanzu akwai wani abokin mu haka aka sama Ibn Arabi din, amma da ya girma ya waye ya fahimta, in ka ce mai Ibn Arabi yanzu ya ce a ni Ibn Arabi ne. Na san shi yana nan unguwan mu, ka gane? Na sha ce ma Ibn Arabiyin, ya ce wallahi haka ba mana ya sa min, amma ni Ibn Arabi ne da al din. Kaga da ya fahimta shi ma, ko haka ba ne? Ya yi karatu ya gane shi ma, an gane. Ya ce shi yanzu shi Ibn Arabi ne, ba Ibn Arabiyin. Da bambanci. Ibn Arabiyin, an gane, shi ne zindiƙin. Ibn Arabi shi ne wannan babban malami namu. Na rantsa ma da Allah haka yake cewa, kuma wallahi san da yake yaro Ibn Arabiyin nan aka samar, ba Ibn Arabi aka samar, amma Allah yanzu baya yadda, sai ya ce shi Ibn Arabi ne. Dan Allah ana ganewa. Allah ka ƙara ganar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata fi dunya wal akhirah. Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim. Rabbana wa rabb kulli shay'in, faliq al habbi wan nawa wa munazzil at-taurati wal injili wal furqani. Na'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Na'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhun bi nasiyatihi. Na'udhu bika min kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin.